أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أعانك يا معين.
فصل التاسع.
الفصل التاسع, fasali na tara a cikin wannan babi na farko.
فيما تضمنته سورة الفتح من كراماته صلى الله عليه وسلم.
Fi ma tadammanathu suratul fatahi, abin da suratul fatahi ta ƙunsa, min karamatihi, na daga karamomi ko darajoji na annabi alaihi salatu wassalam. Suratul fatahi, inna fatahana laka fatahan mubina.
قال الله تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin ita wannan sura.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Ya ma buɗe ta da cewa inna fatahana laka fatahan mubina.
إلى قوله تعالى يد الله فوق أيديهم.
Har zuwa ƙarshen gurin ayar da Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa inna ma yamkusu ala nafsihi.
تضمنت هذه الآيات من فضله وثناء عليه.
Na'am, waɗannan ayoyi tun daga farkon inna fatahana har zuwa yadullahi fawqa aydihim ta ƙunshi fadala ta annabi da wato min fadalihi, ta ƙunshi wato fadala Allah wasana'i alaihi da kuma wato yabo da Allah ya yi wa annabi alaihi salatu wassalam,
وكريم
manzilatihi, da kuma girman matsayinsa a gurin Allah ta'ala. Duk wannan sura ta ƙunsa, ta yi bayani.
ونعمته لديه.
Wa ni'imatihi ladaihi, da irin ni'imomin da Allah ya yi wa annabi.
ما يقصر الوصف عن الانتهاء
Ilaihi, ma ya kasurul wasafu, a siffanta waɗannan abubukan da Allah ya yi wa annabi ko ai ya kasuru, ya taƙaita, ba zai yiwu ba, anil intihai alai, har ka je ƙarshe ka ƙididdige, kai ta ƙididdigewa kana ƙirga har ka kai ƙarshe. Mai littafi ya ce ba zai yiwu ba, ba wanda zai iya wannan.
فابتدأ جل جلاله بإعلامه بما قضاه له.
Na'am, jalla jalaluhu, Ubangiji maɗaukakin sarki, faftada sai ya fara a cikin wannan sura bi ilamihi, da sanarwar da ya yi, inna fatahana laka fatahan mubina, khabar ne, yana ba da labari ne, kishiyar insha'i wanda kwanaki muka faɗa cewa shi zance gaba ɗayansa kala biyu ne, ko dai insha'i ko habar. To wannan habar ne, yana ba da labari, ai mu ne muka yi maka buɗi. Wannan buɗin shine mu muka yi maka buɗin, muka baka izini ka je ka buɗe, ka yaƙi maka kuma ka cinye su da yaƙi, banda kai ba wanda aka taɓa bawa, kuma daga kai ɗin an rufe. To shine ya ce da'a, Ubangiji maɗaukakin sarki ya buɗe wannan sura bi ilamihi, da sanarwar da yake, bima qadahu lahu, na cikin abin da ya hukunta ga annabi, ya hukunta ya bashi, min alqada'il bayyini, na daga hukunci wanda yake a bayyane a fili, da wato bayyanarsa ko na samun nasararsa shi annabin kenan, da rinjayen da zai samu ala aduhi, akan maƙiyansa waɗannan manya-manyan ƙuraishawan wanda suka yi tukutukun sai da ya bar makaɗin ma. To ya an waye gari Allah ya ba shi nasara, ya ba shi iko, ya hukunta shi zai je ya yaƙi makan ya cinye ta, kuma duk hakan aka yi.
وعلو كلمته.
Hakanan kuma Allah ne ya sa wato duk kalmomin annabin suka ɗaukaka, ita ce kalmar shahada.
وشريعته.
Hakanan ma sai gashi a makan da aka hana a ji kalmar tauhidi, sai gashi har da shari'atihi ma.
Dukkanin sasannin musulunci gashi ana ta aiwatar da su, ba wanda kuma isa ya hana.
Wa annahu maghfurun lahu.
Haka nan ma Allah ya faɗa a cikin wannan sura cewa annahu, shi annabi alaihi salatu wassalamu, ko wa annahu, shi al'amarin, ko kuma shi Ubangiji, magafurun lahu, ya gafarta wa annabi alaihi salatu wassalamu, a cikin ayar ya faɗa.
غير مؤاخذ ما كان وما يكون.
Kuma Kuma sannan Allah a cikin sura ya yi bayanin babu wani abu da zai yi na laifi wanda za a ce a kama shi da wannan laifin, maka bi ma kana, abin da ya riga ya wuce, wa ma ya kunu, ko abin da zai zo nan gaba, duk babu. Da a ce zai yin, to duka wannan ya tashi daga wato sabawa ya dawo daidai. Ba zancen a kama laifi, babu shi laifin ma.
قال بعضهم أن أراد غفران ما وقع لم يقع.
Ƙala ba'dhum, wasu shashen malamai suka ce wato arada gufurana, ko abin da ake nufi da gufurana an maka gafarta ko.
ما وقع.
Ma waƙa'a, wai abin da ya afku an gafarta maka,
ما لم يقع.
Da abin da ma bai afkun ba ma an gafarta maka, inda zai afku ɗin.
أي أنك غفور مغفور لك.
Ai kai an gafarta maka. Haka wasu malaman suka fassara.
وقال مكي.
Malam Makiyu ya ce,
جعل الله منة سببا مغفرة.
lil magafirati. Allah da ya tashi sai ya sanya minnatan, wannan baiwar da ya yi, ta zamanto wato sababan, sababi ne, limagafiratin, ga yin magafara ko gafara.
To kullum min indihi.
To komai fa, kowane abu, min indihi, in dai daga gurin Ubangiji ne ko?
La ilaha gairu.
Wanda babu wani Ubangiji sai shi.
Minnatan ba'da minnatin.
To Minna ce ko baiwa ce bayan baiwa. Wato duk abin da ya fito daga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, to wannan minna ne, wato ni'ima ce bayan ni'ima. Ta iya yi wa mutum ya ta roƙon abu sai kuma bai samu ba. To in an bashi kyauta ce, ni'ima ce, idan ma ba a bashi ba ni'ima ce. Shi ne dai bai san ni'imar ba, ko hankalinsa ko iya tunaninsa ko iliminsa bai kai ya gane cewa hana shin da aka yi wato minna ba ce ba, kyauta ce ko ni'ima ce ba.
Wa fardan ba'da fadlin.
Kuma farala ce bayan farala, in dai daga gurin Ubangiji ne, kowace iri ce.
Summa qala yutimma ni'matahu alayka.
A cikin surar dai sai Allah ya ce wa yutimma ni'matahu alayka ko wa yahdiyaka siratan mustaqima. Wa yutimma, bayan ya faɗi waɗancan darajoji da makamai ne gaba ɗaya ma sai aka dunkule ma aka ce wa yutimma ni'matahu alayka, zai ma cika ma. Bayan waɗancan da aka farfaɗa da daban-daban daban da yabo da baka dama na fatahi makkata ko da sallada ka akan kafaran maka da wato yaɗa shari'arka ko duk bayan waɗannan ma Allah ya ce za ma kai mu cika maka gaba ɗayan ma ni'iman ma gaba ɗaya.
Ila hududi takabbara laka.
Fassara waye tumma ni'matahu alaika, malamai suka ce ai bi huɗu man takabbara laka, za a sanya wato dole wanda ya dinga girman kai ya dinga cutar ka tun ana maka ɗin, zai zamanto dole ya rankwafa ya dawo ƙarƙashin ka, ba yanda zai yi sai yanda ka ce. In ka ce a sare masa wuya saboda abin da yi, ba shi da yanda zai yi, haka zai bi. In ka ce a ƙyale shi, haka ƙyale shi za a yi. Shi bi huɗu man takabbara, wanda ya maka girman kai ya dinga Da kai ya ringa azabtar da mabiyanka, to yau gashi a ƙarƙashin ka yake, sai abin da ka ga dama. Shine waye tumma ne matahu alaika.
Wakila
Wata fassara suka ce waye tumma ne matahu alaika, cika maka ni'imomi, ka je ka buɗe maka da Maka da Ɗa'ifa. Za a baka dama ka buɗe maka, ka cinye Ɗa'ifa ma duk su dawo ƙarƙashinka. Kaga waɗannan garurrukan guda biyu a tarihi ai babu waɗanda suka wahalar da annabi kamar su. Muna da tarihi irin abubukan da aka yi a Maka, irin tsare su Abu Ɗalibi da aka yi a Shi'ibu Abu Ɗalibi, har sahabbai da alil baiti sai zamanto wato ganyayyaki suke ci saboda tsananin yunwa. To duk mun san wannan. Mun san kuma a Ɗa'ifa inda annabi ya tafi neman taimakon su su imani, mun ga yadda suka dinga yi masa, wanda suka dinga yi masa abu har jini ya dinga ɗaukansa. To su ɗin waɗannan da suke ganin karansu ya kai tsaiko, to su ne za su dawo ƙarƙashin ka sai yadda ka yi da su. Shi ne wai tumma ne mata hu alaika ɗin.
Wakila ya rafa'u zikirka duniya.
Wasu malaman suka ce a wai tumma ne mata hu ai ana nufin Allah zai ɗaukaka ambatanka ko a duniya,
wayan surka,
kuma ya taimake ka duk inda ka nufa a gurin yaƙi, masirati shaharin, mai inda ka dosa kafin ka ƙarasa, duk inda za a yi tafiyar wata guda, Allah ya jefa musu tsoro kafin ka zo ma kowa su watse su tatta abin nan. Wayan surukallahu nasaran aziza.
Waya gafir laka
ma taqaddama min zambika ko waya gafiru laka, kuma Allah zai gafarta maka.
To fa'alamahu bi timami ni'mati
Sai Allah ya sanar da shi da cikar wannan ni'imar tashi alaihi akan annabi.
To bi khudu'in mutakabbiri aduwihi.
Sai da ya sa bi khudu'i da durƙusawa da wato ƙasƙancin mutakabbiri aduhi, maƙiyansa waɗanda suke masu girman kai. Girman kai ya sa su suka ƙiban annabi, sai Allah ya sa su sun karye sun dawo ƙarƙashinsa.
To wa fatahi hammil biladi alaihi.
Kuma dai yana ƙarƙashin fassara wayatun maɗin nan, Allah zai baka dama fatahi a hammil biladi alaihi, manya-manyan garirrika a duniya da ake takama da su a wannan lokacin, Allah zai ba annabi wato nasara ya je duk ya cinye su da yaƙi. Ƙasashen su Farisa, su Siriya, su Jordan, duk ba inda ba a tura rundunar yaƙi ba, kuma suka je suka yi nasara aka yaɗa musulunci, duk yana ƙarƙashin wayatun ma ni'matahu alaika.
Wa ahibbiha.
Wa ahabbaha lahu, kuma zai baka dama ma ka cinye garin da ka fi so, wanda ka fi so a gare ka. Shine wane? Shine Maka. Ba da ba dan mutane na sun kore ni ba, da ba zan bar garin nan ba. Ai haka ya ce a hadisi ko lokacin da zai fita ya tafi hijira.
Wa raf'i zikrihi.
Haka nan Allah zai ɗaukaka ambatan annabi duk inda aka yi shahada ba za ta cika ba sai an faɗi annabi. Duk inda aka yi kiran sallah ba yanda za a yi, duk inda aka yi huɗu ba, duk inda za a yi sulhu, duk inda za ka yi addu'a ko duk inda za ka nemi taimako a gurin Allah, duk inda za ka ambaci sunan Allah, in baka haɗa da sunan annabi ba ko yawwa, ai kaga bai cika ba. Gashi Allah kuma ya ce falata da umma Allahi me ahadan ɗin nan ko falata da umma Allahi ahadan, kar ka sake ka haɗa Allah da wani kowaye shi in ban da annabi ko shi kaɗai ya ce in baka haɗa ba, amma dukkanin sauran kowa da manya-manyan masu matsayi na ulul azami ba mu taɓa ji an haɗa da su ba. Ce la ilaha illallah ko ashhadu anna Musa, sai ka faɗa annabin sannan sai ka faɗe shi ko ya biyo baya. To shine wa rafa'a zikirhi, sai ka ambaci sunansa. Duk kiran da za ka yi wa Allah, Allah ba zai taɓa ansa ba in baka bi ta ƙofarsa ba. Dole sai ka fara salati Sannan ka kai kirari ga Allah, sannan ka faɗa abin da kake so, sannan ka rufe da salatin annabi. Shi kenan an gama komai, haka malamai suka ce. Eh, to warafa a zikirhi kenan.
Wa hidayatihi siratal mustaqim.
Haka nan a cikin tumma ne matahu, Allah ya ba shi shiryar da al'ummarsa siratal mustaqima, ko? Eh, shine siratal mustaqima.
Al-mubaligha.
Almuballiga aljannata, wanda yake isarwa wannan hanyar, wannan turtur da ta miƙe, ita ce almuballiga aljannata. Ba inda za ta kai ka, tiryan tiryan kana bunta, ba inda za a tsaya sai a cikin aljanna. Shine kuma zai nuna hakan ga yanda za a bi tiryan tiryan din.
Wasa'adata.
Da ma sa'ada gaba ɗaya wacce ta fi aljanna. Shine Allah ya sawa wato al'umma ko ya sa mana sa'adarsa, shine yaddarsa. Shi kenan wanda aka ce ai ta mafi aljanna, shine sa'ada. Eh.
Wa nasrihi nasaral aziza.
Allah zai ba shi nasara, nasarar aziza, nasara wacce take buwayayya. Duk inda ya dosa, kafin ya je gurin da wata guda ma duk sun firgita. Kafin ya je duk sun firgita, suna ta kwashe kayansu, suna neman gudu ko? Na'am.
Wa minnatihi ala ummatihi almu'minina.
Ga wata nan kuma bayan duk an maka wannan ya Rasulallahi, al'ummar ka za su ci albarkacinka, kai su ma za a yi musu wata baiwa. Wa minnatihi, da baiwar Allah ala ummatihil mu'minina, akan al'ummarsa mu'minai ko?
Sakinati.
Bisakinati, duk an faɗa ko? Ko? Zai saukan musu da sakina, nutsuwa, da ɗumani na duk zai ba su wannan.
Allati ja'alaha fi qulubihim.
Na'am, allati ja'alaha fi, wacce ya sanya ta a cikin zuciyoyinsu, ita nutsuwa din.
To, wa bishara.
Ya yi musu bashara a cikin wannan sura dai.
To, bima lahum inda rabbihim.
Abin da suke da shi a gurin Ubangijinsu, irin tanadin da ya yi musu su al'ummar annabi alaihi salatu wassalam.
To, ba'adu.
Eh, bayan sun rasu ko bayan sun bar duniya.
To, wa fawzihim
azimi, da kuma rabansu babba gwaggwaba.
Wal afwi
anhum, haka nan kuma da yi musu afuwa.
To, wasitri
Da kuma rufa musu asiri zunubihim, ga waɗanda suke yin zunubi. Al'ummar annabi za su iya yin sabon Allah, in mutum ba shi ya zo ya faɗa ba, sai Allah ya rufa masa asiri, ba zai abin nan ba, ba wanda zai sani. Shi sa aka hana faɗar laifi, la yuhibbullahu al-ja'ra bisu'i min al-qawli ko? Sai dai kawai illa man zalam. To zai rufe asiri. Shi sa annabi ya hana cewa mutum kada ya laifi kuma ya zo yana faɗa, to ya ƙara yin wani laifin kenan, laifi kan laifi.
Wa halaki aduwwihi
Kuma duk a cikin wannan aya Allah ya wa annabi wato alkawarin halakar da dukkanin maƙiyansa tun daga nan duniya, wal akhirati, da kuma a can lahira. Ko ba a ga mutum maƙiyansa ba, ba a ga wani abu ya same shi ba, to ai sai babbar matsalar shine sai ranar mutuwa, ita ce babbar matsalar. Tun shine daga duniyar dai dole sai ya fara gani daga duniyar. A wannan lokacin da za a yaye abin da shi maƙiyansa aka ɗora masa na azaba gaba ɗaya, to da zai yi kaki, wannan kakin ya fi ƙarfin duk mutanen da suke duniya, wannan azabar da take ciki. Saboda abin da zai sa, to tun daga duniya ne zai wannan. Kuma daman dai lahira ba a magana, daman ta annabin ce.
Wala anihim.
Kuma sannan Allah zai la'ance su, su maƙiya annabi.
Wa bu'dihim.
Kuma Allah zai nesanta su Daga rahamarsa.
min rahmatihi. Wa su'i
Mun qalabihim ko, da mummunan makomarsu, ita ce wutar jahannama.
Summa qala.
To duk wannan fa an faɗa a cikin wancan suratul fatahi ɗin da ya faɗa. To daga nan kuma bayan Allah maɗaukakin sarki ya gama girmama annabi da duk waɗannan alƙawura, sai Allah ya ce,
Inna arsalnaka mubashiran wa
shahidan zira. Inna arsalnaka shahidan ko? Mun aiko ka, mu ne tabbas muka aiko ka, kuma dan ka zamanto shahidan, mai shaida ga al'umarka, wa mubashiran, mai musu albishir da aljanna duk wanda ya bi shi, wa naziran, mai gargaɗi ga duk wanda ya kauce daga hanyarsa.
Al-ayata.
Har zuwa ƙarshen aya.
To, fa'adda mahasinahu.
Fa'adda mahasinahu, sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya dinga ƙidanya mahasinahu, kyautayinsa, alheransa, darajojinsa, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, da abin da Allah ya keɓance shi da shi, shi shi kaɗai a halitta, bai ba wani ba.
To, wa To, min shahadatihi
ala ummatihi li nafsihi. Ɗaya daga ciki kenan, Allah ya keɓe shi da yi wa al'ummarsa shahada shi da kansa ko? Kaga ya baya can mun faɗa ko? Allah zai yi tajalli ya tambayi manzanni ko? Nas'alanna allazina ursila ilaihim wa nas'alanna al-mursalina wa lanaqussanna alaihim bi ilmin ko? To a nan za a waye gari, ka isar da saƙo, na isar, to ko an ce an isan muku, su ce ba a isar ba. To kai meye shaidar ka ka isar? Sai ce mutanen annabi Muhammadu, kaga ba shi ya shaidar ba. To mu kuma nan in aka zo kanmu muka yi musu shaida, suka ce ba su yarda da shaidan mu ba, sai annabi ya ce ai abin da al'umma ta faɗa gaskiya ne, shikenan. Sai Allah ya ce na karɓa, shikenan. To kaga ya mana shaida kenan. To wannan daraja ce, shi ba a ce wane ne shaidarsa ba, wane mutum. To shi ne ɗaya daga cikin hasa'isihi ɗin kenan, keɓance keɓantan da darajar da Allah ya bashi.
Bi tablighihi risalata.
Zai yi shaida kan al'ummar annabi cewa ka isan musu da saƙo, ya ce na isar da saƙo, kuma ni ne mai shaidar cewa na isar da saƙon. Shi ne lahum, ga su al'ummar. An aiko ni na isar da saƙon, kuma ni ne shaidar na isar da saƙon. Na'am.
Wakila shahidan lahum bitauhidi.
A wata fassara shahida, inna arsalnaka shahidan, annabi alaihi salatu wasalam zai yi wa al'ummarsa shaida ta tauhidi. Ya ce na yi shaida, na tabbata al'ummata sun imani, sun tabbatar da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, shine bi tauhidi.
To, wa mubashiran lil ummatihi.
Bisawabi, kuma duka wancan da aka ce wa mubashiran, zai yi bishara ga al'ummarsa bisawabi, da gwaggwaɓar lada.
To, wakila.
A wata fassara aka ce bil magafirati, wa mubashiran, zai yi musu albishir bil magafirati, da gafara.
To, wa munziran.
Amma kuma a wani ɓangaren zai yi munziran, zai yi gargaɗi.
Bil azabi.
Da aduwahu, zai gargaɗi maƙiyansa bil azabi, da afkuwar azaba a gare shi in yi tuba.
To, wakila muhazziran.
Wata fassara aka ce zai yi gargaɗi ne min ralalati ko?
Dalalati.
Daga ɓata kala-kala, da babba da ƙarama, duk zai bayyana su. Wannan kowa ya shiga kenan, da muminai da wanda ba muminai ba, duk zai yi bayanin hanyar da in an ba an ɓata, to zai yi bayanin ta ko.
To, liyumina.
Liyu'mina billahi, dan a samu amincewa a gurin Allah, sai wannan bayanin kowa ga hanyar ɓata nan, kakka yadda ka bi ta.
Summa bihi man sabaqat lahu min Allah.
Husna ko kuma sannan summa bihi, sannan kuma sai annabi alaihi salatu ya kasance man sabaqallahu min Allahil husna ko, sai ya zamanto yana daga cikin wanda za a, wato al'ummarsa za a fara su zamanto wato suna da alhusna. A wata fasara an ce shine ganin Allah, ko yadda Allah ya dora ya bawa bayinsu.
Wa yu'azziruhu.
Kuma sannan za su dinga girmama shi su al'umma annabin ko su waɗanda suke cikin wato alhusna ɗin.
To, ay yujillunahu.
Fassara wayu azziruhu ayu jallunahu, za su dinga girmama shi, ijlala kenan.
To, wakila
Ai ma'ana yu'azziruhu, ai za su dinga taimakarsa.
To وقيل يبالغون في
A wata fassara aka ce za su dinga kaiwa matuƙa gurin girmama annabi. Mun gani da an ce sahabbai in suna gaban annabi, tsuntsu ma zai iya zuwa ya hau kansu ba su san ya hau ba. Shine yubalighuna fi ta'zimihi kenan, za su kai matuƙa gurin girmama shi.
To ويوقروه.
Menene fassarar wai waqiruhu ko wai azruhu wai waqiruhu ko? Ai Za su dai dinga girmama shi din kenan.
يعظمونه. To وقرأه بعضهم.
Wasu malaman sun karanta wai waqiruhu din.
ويعززوه عيني.
To can wai azziruhu, maimakon wai azziruhu bin ra'i sai suka ce wai azzizuhu, ta'aziz din kenan.
To.
Biza aini da za za guda biyu.
To من العز.
Daga ɗaukaka kenan.
To والأكثر.
Wal azharu. Ko?
أكثر.
Wal aksaru wal azharu. Kaga dai zance mafi yawa da wanda yake kuma a bayyana a fili.
أن هذا في حق
Duk wannan fa abin da aka faɗa gaba ɗayansa yana cikin haƙƙin annabi, duk annabi aka yi wa wannan darajojin.
ثم قال.
Sannan Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, Wai sabbihuhu ko?
يسبحوا. فهذا راجع إلى الله.
To wannan tsarkaki za su dinga tsarkake shi, sai malamai suka ce to wannan ya koma gurin Allah kenan.
To.
Wai sabbihuhu ko? Na'am.
قال ابن عطاء.
Ibn Ata'il Iskandari yake cewa, sallallahu alaihi
جمع للنبي وسلم في هذه السورة
Mukhtalifatin ko? Allah maɗaukakin sarki ya tara wa annabi alaihi salatu wasalam a cikin wannan sura ni'imomi daban-daban, mukhtalifa, daban-daban masu yawa. Min al-fatahil mubini, na farko dai ga buɗi wanda yake a bayyane, shine fatahu makkata.
وهي من أعلام الإجابة.
Wannan kuwa ba shi dama ya yaƙi ko ya cinye maka da yaƙi, yana daga cikin sanarwar da Ubangiji ya masa, min alamil ijabati, yana daga cikin alamomin da suke nuna ansa addu'ar da annabi ya dinga yi.
To والمغفرة.
Kuma a cikin sura Allah ya ambaci masa gafara.
To وهي من أعلام المحبة.
Yi masa gafara kuwa yana daga cikin alamar masoyi. Ka yi laifi a ce ba komai, to ai kaga wanda ya ce ba komai dan yana son ka ne. In ba haka ba ai yanzu za a intikami kenan. To wal magafirati tana daga cikin alamar soyayya Allah ga annabi.
To وتمام النعمة.
Wa tamamin ni'imati, wa yutimmu ni'imatahu alayka. To tamamin ni'imati, cikakkiyar ni'ima kuma me take nuna?
To وهي من أعلام
Ihtisasi, yana daga cikin alamomin keɓancuwa, a keɓance ka. Tamamin ni'imati kenan gaba ɗaya.
والهداية.
Da kuma shiriya.
To وهي من
Wal hidayati, ita kuma a ciki da aka ce wa ya hadiyaka, wa ya hadiyaka, to ita hidaya ɗin me take nunawa?
من أعلام
Sai nuna ya ce ai tana daga cikin alamomin da take nuna shine na wilaya, na wato jibantar al'amarinsa da Allah ya yi. Kalmomin ɗaya bayan ɗaya shi malam Ada'i yake ɗauka yake bayani na cikin sura ɗin. Yake ɗauka kowanne yake faɗar fassararsa daban, kuma fassara ce irin ta sufanci. Kowace gashi nan, kuma duk kowace in ka gani za ka ga fassarar yadda take. Shi ne waɗannan duk da suka zo a cikin surar.
To فالمغفرة تبرئة من العيوب.
Menene fassarar magafiratun ɗin nan da aka ce? Sai ya ce tabira'atun, kuɓuta ce, min al'uyubu, daga dukkan wani aibi. An ce an maka gafara, to duk wani aibi an shafe shi kenan.
وتمام النعمة.
Me ake nufi da tamamin ni'imati? Shi kuma ya ce iblagu darajatil kamilati, kaiwa mutuƙa a cikin duk wata daraja ka kai ƙarshe. Shi ne tamamin ni'imati.
To Wal hidayatu.
Me ake nufi da hidaya a cikin wannan sura?
To, wa hiya da'awatu
Ilal mashahadati, ita ce wato kira ilal mushahadati. Shi ƙarshen daraja a gurin sufi, ƙarshen burin duk wani sufi da ka sani shine wusuli ilal mushahada. In yayi mushahada to shikenan babu iltifati, babu iltifati. Mushahada shine kawai gashi ga Allah, ba abin da ike gani sai Allah kat, kuma Allah ya yarda da shine mushahada. To shine wannan idan aka ce maka hidaya cikakkiya, to kawai shine mutum wato ya kai an yi kiransa ne mushahada Allah alaihi subhanahu wata'ala. To shine wal hidayati ɗin nan shine mushahada, da ita ce ƙarshen burin wato duk wanda ya kai matuƙa a gurin bin Allah a ce ya yi mushahada. Na.
Wa qala Ja'far bin Muhammadin.
Ja'far bin Muhammadin yake cewa
min tamami ni'matihi alayhi.
Yana daga cikin wato cikar daraja a gurin annabi.
An ja'alahu habibahu.
Tamamin ni'matihi alaihi, yana daga cikin cikakkiyar ni'ima alaihi ga Ubangiji maɗaukakin sarki, an ja'alahu ya sanya annabi habibahu, Ya kira shi da habibunsa ko?
habibahu. Wa aqsama bihayati.
Sannan yana daga cikin darajar da annabi yake da shi a ƙasama bi hayatihi, ya yi rantsuwa da rayuwarsa ko? La amruka innahum lafi sakaratihim ko? Rantsuwa da rayuwarsa daraja ce.
Wa nasaha bihi
shari'i a gairihi, yana daga cikin hususiyar annabi cewa shari'arsa da ta zo to duk ta shafe shari'o'in da suka gabata na gurin su mu'amalat, sun yi tarayya ne a cikin tauhidi. Gaba ɗayansu sun yi tarayya a cikin tauhidi, amma a hakam da mu'amalat waɗannan kuma duk annabi da ya zo nasa ya shafe duk na waɗanda suka gabata. Yana daga cikin hususiyarsa kenan.
Wa araja Wa araja bihi ila al-mahalli a'la.
Bihi. Hakanan wa'araja bihi, ya tafi da annabi zuwa sama, mi'iraji kenan. Ko ya araja bihi, ya hau da shi ilal mahalli, zuwa wani mahalli al'a'ala wanda yake maɗaukaki ko sidratul muntaha kenan ko?
Wa hafizahu fil ma'arif.
Kuma sannan ga wata darajar duk da ya tafi ko nurriyahu min ayatin ko haka Allah ya ce, to duk ga ayoyin, amma hafizahu, Allah sai ya jibanci al'amarinsa ya kiyaye shi ko fil mi'raji, a wannan tafiya ta mi'raji din, tafiyar saman da aka yi.
Hatta
Ma za galbasa har ma sai gashi kuma hatta lilgaya kenan, sai gashi har tafiyar da ya da ajaibul malakutu da jabarutu duk da suke kewaye, waɗanda suke na ƙudurorin Allah ne wanda ba a taɓa ganinsa ba sai a can sama, amma ma za galbasaru, annabi alaihi salatu wassalam bai kalle su ko so ɗaya ba. Inda ya nufa wanda ya kirawo shi shine a gabansa, shine mushahada ɗin. Saboda haka duk wannan shine hafizahu fil mi'raji, Allah ya kiyaye shi a cikin tafiyar saman da aka yi, hatta ma zagal basaru, har aka kai inda zuciya bata taba kifta ido ta kalli gefe ba ma.
Wa ba'athahu ila
Wa ma daga kuma na'am, wa ba'athahu kuma yana daga cikin darajojin annabi da hususiyarsa. Allah da ya tashi aiko shi sai ya aiko shi ilal ahmari wal aswadi, sai ya turo shi da balarabe da wanda ba balarabe ba, da baki da fari da kowace kalama duk gaba ɗaya. Tun daga lokacin da annabi ya yi fasda abi matu Umar har duniya ta tashi, duk wanda aka same shi a bayan ƙasa yana ƙarƙashin wato kiran annabi gaba ɗaya, babu wanda za a ware. Amma duk sauran annabawa iyakacin garinsu, iyakacin al'ummarsu, iyakacin nan aka aiko su. Ko da sun fita daga nan sun ga wasu suna wani abun, ba gurinsu aka aiko su ba.
Wa halla lahu ولأمته غنائم.
Kuma sannan a baya dukkan annabi an umarce shi da yi jihadi. Idan aka yi nasara aka samu gama na'im, sai a tara su, za a ga wuta ta sauko ta ƙone su, to Allah ya karɓi jihadin kenan. In ku aka ga bata fito ba, to an samu matsala. Amma shi annabi alaihi salatu wassalamu a halalahu, sai Allah ya halatta masa, wali ummatihi, ya halatta wa al'ummarsa algana'ima, ko ganimomin yaƙi. In an yau sai a zo a raba a ba kowa maimakon a ƙone shi. Kaɗai aka yi wannan hususiyar.
Waja'alahu shafi'an.
Mushaffa'an, kuma ya sanya shi annabi alaihi salatu wassalamu a ranar alkiyama shi kadai ne zai fara ceto, sannan mushaffi'an, sannan shi kadai ne zai fara ba da izini, ya dinga ba da fas, kai da wane kaza tafi aljanna, kai da wane da kaza tafi aljanna, amma kafin ka tafi je ka kama duk wanda kake so ku tafi tare, na maka izini. Shi ne mushafa'an din, shi kadai za a ba wa wannan. Ya ceci wanda yake so kuma ya ba da izini, ya ce kowa da wane da su wane makusantansa da wanda suka yi masa biyayya a ba su izini a ce abin nan. Na'am, shi kadai yake da abin da zai faɗa a alkiyama, ko tari ba wanda ya isa yi tari, duk mukamin da bayin Allah suke da shi, ba wanda ya isa ya magana sai dai annabin ya gama magana, sai dai ya je ya nemo wannan ceton, sai an bashi, sai ya zo an fara wannan, sannan ragowar annabawa su ma su ceto, sannan ragowar sahabbai manya-manya su yi masu bin su, a taho auliyawu, a taho kowa da kowa wanda Allah ya masa gamdakatar, annabi ya sa shi a ciki, ko kuma tun a cikin hadisai ya faɗa da wane da wane zai yi ceto da kaza, to shi kenan daga nan sai ya ci duk masu kaza su je su yi kaza. Shi kaɗai yake da wannan ikon.
Wa sayyida walad adama.
Kuma Allah ya ba shi daraja ta ya zamanto shugaban wato ɗan adam gaba ɗaya, in dai mutum ne, to tun daga halitta annabi Adamu har duniya ta tashi shine shugaba, ana sayyadu ko?
Wa qarana zikirahu bi zikrihi.
Kuma sannan wata darajar Allah ya gwama zikirahu, ambatan Allah, bi zikirihi, da zikirin da ambatan annabi. Yanzu muka gama faɗa, mai kiran sallah sai ya faɗa, mai shahada sai ya faɗa, mai ɗaurin aure, mai huɗuba ko mai sulhu, mai komai sai ka faɗa. Mai son wata buƙatarsa ta biya a gurin Allah sai dole sai ya bi ta gurin annabin, ko shine ƙarina.
Waridahu bi ridahu.
Kuma ya ce man yuɗi Allah ko war rasula waridahu, kuma sannan Allah ya ɗora yardarsa bi ridahu, da yadda annabi. In dai annabi ya yarda da kai, to shikenan Allah ma ya yarda da kai. In annabi bai yarda da mutum ba, to shikenan damun ba ma a magana, Allah ma bai yarda da shi ba.
Waja'alahu ahadar rukunai
tauhidi, kuma Allah ya sanya shi ɗaya daga cikin rukunin tauhidi. Ɗaya baya tsayawa sai wala sai da ɗaya. Dole mutum zai shiga musulunci sai ya yi kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Mutum ya tsaya a can, a ba har yanzu da saura. Na'am.
Summa qala.
A cikin dai wannan sura duk aka ambaci wannan, sai Allah maɗaukakin sarki kuma ya faɗa.
Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah.
Kaga innal lazina, kaga waɗannan manya-manyan sahabban nan da suke ƙarƙashin bishiyar nan, yubayi'unaka, wanda suke maka mubayi'a sanda aka je wato umra, da annabi ya tafi umara zuwa Maka, mutanen Makka suka samu labari da ya kusa, suka fito suka ce ba su yadda ya je ba, ai ba a yi alkawari ba, ba su ce ya zo ba, ya zai zo kaza kaza ko? To shi kenan aka ce za a yi sulhu, aka tura sayyidina Usmana ya shiga Maka, za a yi sulhu da shi. To aka je gurin sulhu, aka daɗe ana tattaunawa, aka ba shi dama, aka ce shi tunda ya shigo dan uwa ne, dan gari ne, ya je ya dawafi. Ya ce a ai ba zai taɓa yin dawafi ba mutukar annabi bai yi ba. To nan dai a tattauna da kaza, mu ba mu yadda ba, sai dai ku koma, in ya so baɗi ku dawo.
Kuma in za ku dawo baɗi, mu yadda ku taho ko da da takobi ba, ko abubuka dai na wulaƙanci iri-iri. To daɗewar da aka yi ana tattaunawa, sai kawai wato kamar shaidan ya yaɗa kururuwar cewa ai sun kashe ma Sayyidina Usmanin a can. To shine musabbabin wannan yin mubaya'ar. Shikenan Annabi ya ce to shikenan, yanzu dai mun gaya musu ba yaƙi muka zo ba, amma tunda sun takale mu sun kashe abin nan, to lalle kowa ya zo ya yi mun mubaya'a. To shine aka dinga yin wannan mubaya'ar abin nan, dan su shi Annabi ya ce tunda haka ne komawa za a yi. Abin da aka faɗa duk a tarihi mun sani. Aka mubaya'a ya Rasulullahi, ai ba tabbas ba wani suka yi wa mubaya'a ba, ni suka yi wa mubaya'a. Inna ma yubayi'una Allah, Allah suke yi wa mubaya'a. To ka gani, Annabi ya ce a zuwa yi mubaya'a, Allah ya ce to ni ake wa. Kaga wata hususiyar kenan.
Ya'ani bai'atar
Ita ce fa malamai da suke kiranta da bai'atul ridwani ko?
Ai inna ma yubayi'una Allah
Bi bai'atihim iyyaka. Mubaya'ar kai da suke maka ga ta nan a zahiri, kowa ya ɗora hannunsa akan hannunka. To wannan shine zahiri, amma a baɗini Allah suke yi wa mubaya'a.
Yadullahi fawqa.
Gashi nan ma sai ya ƙara taukidi cewa wato hannun Allah yana kan hannunsu, bayan kuma hannun Annabi ne akan hannunsu a zahiri ko?
Yuridu
Ubangiji yana nufin gurin bai'a ɗin wannan da aka yi masa caffa ɗin.
Ila quwwatullahi.
A wata fassarar da aka ce yadullahi fawqa aydihim ay quwwatullahi ko ƙarfin Ubangiji ne a kai.
To ila sawabuhu.
A wata fassarar kuma aka ce ladan Allah, tunda sun yi wannan mubaya suna tare da ladan Allah mai yawa.
To wakila minnatuhu.
A wata fassara aka ce darajoji da zai ba su, minna kenan.
Wakila aquduhu.
Wata kuma wata fassara kuma aka ce aqadahu, wato ƙulla alƙawari ne tsakanin Allah da su kenan.
Wa hadhihi isti'aratu.
Wannan fa duk abin da aka faɗa ko yadullahi fauqa aidihim, malam ya ce isti'aratun, isti'ara ce da tajanisi fil kalami, a cikin zance.
wa tajnisu
Isti'ara wata nau'i ne na magana. Idan kana son za ka yi wata magana saboda gwanancewa, ma'ana sai kai magana da wato bawa ba zai iya ganewa ba, wanda shi ma wani ma mai dan fahimtar ma ba zai lalle ba zai iya gane magana da kake faɗa ba. In ce yadullahi fawqa aydihim isti'ara ce, to me ake nufi? Ai kaga za a yi ta kaiwa da komowa. To Allah yana da hannu ne? Me ake nufi da wannan? In yana da hannu ya kama da mutane, laisa kamislihi shay'un kuma da kaza da kaza. To isti'ara kenan. Tajanisun fil kalam kuma shine wato a samu jinasi. Jinasi shine a dinga samun kalmomi suna karewa da wani harafi, shi ake kira da tajanisi ko jinasi. Wa shamsu wa duhaha wal qamari iza talaha, ha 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 din shine tajanisi.
Fil kalam.
A cikin zance, saboda gwanancewa ne ake iya yin haka.
Wata akidun aqdi baitihim atihim.
Kuma Wato kawo kalmar yadullahi fauka aidihim, malam ya ce ta'akidi ne, ƙarfafa zance ne. Inda an tsaya ma kawai an ce innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, ya ba da ma'anar yadullahi fauka aidihim din, amma sai aka ƙara kawo wannan saboda me? Lita akidin ko wata akidin, dan ƙarfafa zancen, ko li'aqadi, saboda wannan ƙulla bai'a ɗin da aka yi. Ƙulla wadda aka yi tsakanin Annabi da sahabbai, shi sa Allah ya ƙara kawo wannan da ya daɗa ƙarfafa ta.
Iyahu. Wa izami sha'ani wayin sallallahu alaihi wasallam.
Kuma dan a daɗa nuna girman wato shi wanda ake yi wa mubaya'a ɗin, sallallahu alaihi wasallama.
Wa qad yakunu min hadha qawluhu ta'ala.
Malam ya ce ma yana iya yiwuwa ma fassarar wannan da muka yi ɗin nan zai iya zamantowa fassara ne ga wannan ayar da Allah yake cewa
Falam تقتلوهم
Walakin Allah qatalahum.
وما رميت إذ رميت ولكن الله
Falam taqatuluhum, ai ya Rasulullahi, ba kai ne ka kashe su ba, walakin Allah qatalahum, Allah ne ya kashe su. Wa ma ramaita, lokacin da kai shahatul wujuhi ɗin nan, ka ɗebi ƙasa ka watsa ko iz ramaita, lokacin da ka watsa wannan ƙasar, ba kai ne ka watsa ba, kai ne ka watsa a zahiri ana gani, amma kuma walakin Allah harama, Allah ne ya yi. Mai mutane 1000 da wani abu a ce ƙasa tafin hannu kowa ta cika masa idansa har ya zama baya iya gani. To ai ko mutum ɗaya ne ko biyu ko uku, tafin hannu wataƙila sai an yi sa'a, saboda in an watsa kaɗan ne zai shiga, fiye da rabin sa ai duk ƙasa zai fuska zai da kaya faɗi. Amma duk gaba ɗayan rundunar da Annabi alaihi salam ya ɗebi wannan ya karanta wannan ɗin ko ya karanta wannan shahatul wujuhi ya watsa musu gaba ɗaya, kowa sai da ya zama to wannan ƙasar ta shiga cikin idansa. To Allah ne ya wannan, shi ya ƙudurar tasa, shi ya tajalli da jalalarsa.
وإن كان الأول في باب المجاز.
Ko da ike shi wancan na farko shine yadullahi fawqa aidihim, malam ya ce yana cikin babul majazi. Majazi din shine dai isti'ara tana cikin majazi, majazi mursal da majazi aqali da majazi isti'ara. To duk suna cikin ɓangare ne na balaga, ɓangare ne na maganar larabci ne.
وهذا في باب الحقيقة.
Amma wannan falam taqatuluhum shi yana cikin hakika, shi baya cikin babul majazi. Haka malam shi ya tafi.
لأن القاتل والرامي حقيقة هو الله.
Wai a hakika a zahiri waye mai kisa, waye mai raya, waye mai kashewa? Shine ya ce to ai la'annal qatila, ai mai kisa ko warami da wanda yayi wancan watsa ƙasar, bil haqiqati, a haqiqa, huwa Allahu, ai Allah ne ko, wa huwa khaliqu fi'li, shine ya halicci wannan aikin na kashe sun qatalahun ko da kuma rama din, duk shi ya halicci waɗannan. Shi ne shi falam taqatuluhum, malam ya ce wannan haƙiƙa ce, amma yadillahi majazi ne. Ɓangaren dai balaga ne da na ce wataƙila kawai dai iya haka za mu ce. In an tafi za a yi dogon bayani, za mu shiga kuma mu bar inda muke kuma mu tafi wani abin daban can.
وقدرته عليه.
Da kuma wato ƙudurar Allah Maɗaukakin sarki alaihi a kansa.
ومشيئته.
Da mashi'arsa.
ولأنه ليس في قدرة البشر.
Kuma wala annahu, dan shi al'amarin yanda yake, laisa fi qudratil bashari, ai baya cikin ikon ɗan adam, tausili tilkar ramyati, ya sadar da wannan jifan da aka yi da wannan watsa ƙasar da aka yi, haisu wasalar, har ta je inda ta je ɗin. Waye ya isa runduna kusan 1000? Kaga watakila za ka iya cewa daga nan za ta iya kai a ƙofar mata, duk kowa akan abin hawa, taguwa da raƙumi da dokuna, wasu a ƙasa, wasu abin nan, ka ɗauka daga nan ka watsa. To shi ne malam yake cewa shi yan da fa al'amarin yake, kai daga jin wannan kasan baya daga cikin ikon ɗan adam a ce ya watsa wannan ƙasar daga inda yake ya gama har ƙasar ta je inda ta je ɗin nan.
حتى لم يبق منهم من لم
Tamla'a ko a ainihi, har sai da aka wayi gari gaba ɗayan waɗanda suka zo wannan rundunar yaƙin maƙiya annabin kaf, mallam tamla'a ainihi, babu wanda wannan ƙasar bata cika masa idansa ba. To kaga wannan ba aikin mu ɗan adam ba ne ba kenan.
وكذلك قتل الملائكة.
Haka nan ma a cikin sura an yi bayanin mala'iku su suka zo a wannan yaƙin ko? Sai to kisan da mala'iku suka yi lahum ko ga su aduwin ko kafirai, shi ma wannan hakikatin hakika ne, a mala'ikun ne suka yi, su aka turo ko?
وقد قيل
A wata fassara kuma a cikin wannan, a cikin wata ayar daban.
To إنها على المجاز
Wa qad qila, an ce kuma fi hazihi al-ayati, a cikin wannan aya falam taqtuluhum ɗin nan ko al-ukhra, ko an yi wata fassarar daban, aka ce innaha alal majazi al-arabi, ita ma din dai majazin ce, kamar yadda yadullahi take haka take. Shi kuma malam tun da farko ya gaya mana ce a hakika take, mala'iku da suka zo su ma a hakika suke. To amma wasu malaman ga abin da suka ce.
To wa muqabalatil lafzi.
Da muƙabalar lafazi da lafazi, har yanzu ne muna cikin balaga ne.
To wa munasabati.
Da munasabar da yake da shi, muna balagar dai. Duk kawai mu fassara mu wuce.
To ai ma qataltumuhum.
Ai ku ɗin nan fa ba ku ne fa kuka kashe su ba fa.
Wa ma ramaitum.
Ba ku ne fa kuka jefe su da ko kuka watsa musu wannan abun ba fa.
To anta iz ramaita.
Kai ɗin ya Rasulallahi, lokacin da kai ka watsa wannan ko kai wannan jifan ka jefa cikin fasakokinsu.
Wa wujuhuhum. Bil hasba.
Bil hasba'i, da tsakon kwani da ka ɗiba da wannan ƙasar, ko shine hasba'i, ɗan tsakon kwani ka watsa ɗin, waturabi, da turɓaya.
Walakin Allah rama
Ba kai ne ka yi wannan ba ya Rasulallahi, ce Allah ne rama ba, shi ya jefa a cikin zuciyoyinsu da firgita.
bil jaza'i. To ai anna man
Anna manfa'atar rami, ai kaga amfanin jifan da aka yi da aka jefa, mai amfaninsa? Min fi'ilillahi, ai saboda aikin Allah ne shi sa ya zama mai amfani.
kanat min fi'lillahi. To fa huwa qatilun.
In ba Allah ne ba, in aka ga ka watso kowa sai ya rufe idansa, kuma in ta sauka ƙasa sai ba sai a duhu ya buɗe ba. To shine manfa'atin rami kenan. Kana min fi'ilillahi ko fa huwa alqatilu.
Qatil.
Allah shine alqatilu, shine arrami bil ma'ana, amma a cikin ma'ana.
Warrami bil ma'ana anta bil ismi.
Wa anta bil ismi, wannan duk gaba ɗaya balaga ce dai. In aka tashi warware a ɗaya bayan ɗaya ne za a gane cikakken abin da malam yake nufi. To alhamdulillah, mun zo daidai. Alhamdulillah. Wa gashi har ƙarshe fassara yake yi na suratul fatahi. Duk waɗannan abin da yake faɗa yana ɗaukowa ne ɗan kaɗan ya ɗauko daga wani guri, amma suratul fatahi ita ce duk ta ƙunshi wannan, kuma kaf ɗinta tun daga farko har ƙarshe tana ta bayanin darajojin da Allah ya yi wa annabi ne alaihi salatu wassalamu. Kuma malami Ashafa ya kawo dan mu mato mabiya da muka zo daga baya, sai mu ma mu ga darajojin, kuma ma mu yi ƙoƙari mu dinga ɗabbaƙawa a guraren da ya kamata mu ɗabbaƙa. Allah ya ƙara mana son annabi, Allah ya arzuta mu da bin sa sau da ƙafa, Allah ya hana mu kauce tafarkinsa, Allah ya karɓi ibadunmu, alherin da yake cikin wannan wata Allah ka sada mu da shi, Allah ka samu dace da daren lailatul qadari, Allah ya karɓi azuminmu da sallolinmu, bukatunmu na alheri na zahiri da baɗini Allah duk ka biya mana. Allah kai ne kake cewa waladaina mazidun, domin roƙi wannan da muka roƙa, kuma mu mun san a gurin ka waladaina mazidun, to Allah ka ba mu mazidu din. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.